Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Yan uwa masu girma, babu shakka akwai buƙatar tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala na zunuban da muke aikatawa. Kuma cikin ni'imomin da Allah Ta'ala ya yi wannan al'umma ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine karɓan tuba idan mutum ya tuba, musamman a wannan wata mai alfarma da muke ciki, watan da Allah Ta'ala ke yafe bayinsa. Idan mun duba za mu ga zunubai sun yawa manya-manya wanda ake aikatawa, kuma sanadiyyan wannan muka shiga wani yanayi da wani hali na kakaniyaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce daman fasadi ya bayyana a ban ƙasa, zunubai manya-manya kaba'irai a ban ƙasa da ma wato ainihin kan teku, saboda abin da mutane suke aikatawa, suke yin wannan ɓarnan. Kaga yanzu shirka a cikin musulmai akwai shi. Kaga ana tona kabari don ana so a samu a haɗa wani abu da wani abu don a samu wani abu na duniya. Musulmi ba wanda ba musulmi ba. Wannan tone-tonen da haɗa-haɗin da za a yi, in ka bincika sai ka samu shirka ne. Da wanda ya tona da wanda aka yi wa duka suna sallah. Da zuwa wajen bokaye, barna ne wadda ta yi yawa a ƙasa, kuma tana matsayin shirka kamar bautan gunki. Haka nan za ka samu zinace-zinace, wadda dama a ƙasa ma ba wai haramta zina aka yi ba, doka da ba ta hana ba. Shi sa waɗansu shashasha da aka samu labarin suna rawa tsirara a birnin tarayya, tsirara. Ko da ke Allah ya saka wa masu doka a hannunsu da alkhairi akan wannan irin ƙoƙarin da suka yi. Allah ya sa an ƙara ɗaukan mataki ƙwarara a kansu. Shaye-shayen giya da shaye-shayen ƙwaya yanzu ya kai daraja wanda za ga mutum a babbar riga kamar mutumin kirki, kamar mu dattijo, amma da ƙwayoyinsa a tare da shi. Yanzu an kai har mata masu hijabi kana samun su da ƙwayoyinsu a tare da su a hijabinsu. Kuma wuraren sai da wa'annan abubuwan an sassan su, an kawo shi domin a haukatar da matasa, a maida su marasa sanin abin da ya dace, su zanto sun yi rayuwa mummunan rayuwa. Shi ma yana nan babu iyaka. Ga liwaɗi, ga sata, ga satan ɗan adam, a sace ɗan adam a ce sai an kawo kuɗi. A cikinmu ba a cikinsu ba, kuma masu yin ma a cikinmu ba a cikinsu ba. Fashi kan shi dama yanzu ya zama nafila. In ana magana ana fashin ɗan adam, aka ga magana na kuɗi, ai da dukiyanka za a bari a tafi da mutum, don kuɗin zai fito a tafiya da ɗan adam fiye da mota. Ga liwaɗi, namiji ya barbar ɗan uwansa namiji, mace ta yi maɗigo ga ƴan uwarta mace, duk wannan yana faruwa. Ga cuta wajen sayarwa da wajen mu'amala, ga ƙarya, ga hasada, ga ƙiyayya, ga annamimanci, ga giba. Shi kan kwashe dukiya da alƙaluma wajen ma'aikata na ma'aikatu, wannan abu ya ci gaba ya ɗore. Haƙoƙan waɗanda suke da rauni an danne. To waɗannan abubuwan da ire-irensu da suka yi yawa, Su ne zahara fasadun fil barri wal bahr. Barna da ya riga ya bayyana ko kuma kusan kowa ya san ana yi. Babba ya san ana yi, ƙarami ya san ana yi, mai mutunci ya sani, mara mutunci ma kowa ya sani. Allah ta'ala ya ce wannan barnan ya bayyana ne bisa abin da mutane ke aikatawa kamar yadda muka lissafa. To Allah ta'ala ce domin mu ɗanɗana musu shashin abin da suke aikatawa ko sa dawo. Shi sa wannan aya aya ce ta rahama gare mu. Allah sai ya ɗanɗana mana wasu azaba na nan duniya ko ma ya istighfari mu dawo, ko a kawo waɗanda suke sace mutane sanadiyyansu a tuba a dawo. Amma idan ba a dawo ba, to azaban da ake sha kaɗan ne. Allah zai iya ƙaro bala'o'a ga can baya BH, ga talauci, bakin talauci, ga cututtuka, ga rashin kwanciyar hankali. Da zarar an ce wannan haka yana hanya kai ko Kaduna ya zo Abuja, in ba jirgin ƙasa ya biyo ba kana ɗarɗar nan da nan. Kenan idan wasu wurare ne sai ka jira abin da Allah ta'ala zai aikata. Ƙasa ta zamanto babu nutsuwa a cikinta ko ɗaya. Ana tunanin Boko Haram ta tafi, wata Boko Haram ɗin ta sake dawowa. To babu shakka zunubai ke jawo wa'annan. Allah ta'ala baya canja al'amuran jama'a sai idan sun canza su da kansu. Allah ta'ala ce abin da ya same ku na musiba to ku ka jawo da hannuwanku. Allah ma yana yafe da yawa daga ciki. Da Allah zai kama mu da yanzu an kifar da mu, da ba don addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da wa'annan baran da ake da yanzu sai dai tarihi. Shi sa Allah ta'ala ce kwatankwacin mutanen Fir'auna da waɗanda suka zo a gabaninsu wajen barna sun karyata Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyinsa. Allah sai damƙe su saboda zunubansu. Lalle shi Allah mai ƙarfi ne ko mai tsananin wato hukuma ne ga masu laifi. Sa'annan sai Allah ta'ala ya ce haka ɗin ya faru saboda shi Allah ba zai canza wa mutane ni'imar da ya masu ba. Ni'imar samun tsaro da zaman lafiya da muke ciki Allah baya canza shi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ma duk irin ni'imar da yawa ɗan adam, Allah ta'ala ce baya canza shi akan wata al'umma sai idan su al'umman sun canza na abin da ke a tattare da su, sun koma sharri sun bar alkhairi. Sa'annan shi Allah mai ji ne, sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya sake maimaita mutanen Fir'auna da wanda suka gabace su sun karyata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya halaka su da zunubansu, saboda zunubansu Allah ya halaka su. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya nitsar da Fir'auna, shi ma saboda laifi ne. Allah ya nitsar da Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa, dukkaninsu azzalumai ne. Wannan zaluncin shi aka sa a gaba a yanzu. Abin takaici sai ka samu babba yana yi, ƙarami ma yana yi. Yadda za ka yi kuka da manya ka ce ba su da amana, haka nan za ka zo masallaci ka samu wani ya kwashe takalman wani. To wannan wanda ya sace takalma, idan aka ba shi gwamna, babu abin da za a samu a jiha. Saka barnan bai taƙaita akan wasu ba, kowa sai wanda Allah ta'ala ya kuɗar, kuma kaɗan ne. To muna wata na tuba, wannan watan wata ne na tuba. Babu shakka akwai buƙatan kowannen mu ya lissafa ya ga ina ne yake barna, ina ne yake sabo, ya yi tuba, tuba na gaskiya. Wannan kada ita ce ginshiƙin na farko da za mu samu zaman lafiya a ƙasar nan, musamman mu inda muke da yawa musulmai. A ce nan ne ba za a samu zaman lafiya ba, to ka san muna barna ne. Ta yaya wani ya ce to ai ga sunan su wai da ma sun shiga kafircin na asali sun fi mu nutsuwa, sun fi mu nutsuwa saboda Allah yana so ya ba su nasu a nan. Amma cewa ai zai ɗanɗana mana liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ko sa dawo. Ana ɗanɗana wannan azaban ne ko mutane za su tuba, saboda kar su faɗa wancan azaba wanda yake tafe.
Kisa ba dalili ba ne mutum ya ce, "Ah, to ai ga Turawa nan, ai ga kasan kafirai nan, ai su suke ci gaba, su suke kaza kaza." Ci gaban duniya ne wannan. Duk wanda Allah yake son shi da lahira, da zaran ya kauce wa tafiyar da za ta kai shi lahiran da kyau, sai Allah ya ɗanɗana mashi. Idan ya gane ya tuba, sai Allah ya jiyar da shi nutsuwa a nan, sa'an nan babba na tafi. Amma su wayancan dama ai ba su da alƙibla. Za ka haɗa rayuwarka da rayuwarsu, mutanen da ba su yarda da Allah ba, kai da kai yarda da Allah. Amma sai a samu duk barnan da suke kana gaba, duk satin da za su yi kana gaba, duk cuwa-cuwa kana gaba, duk wani ha'inci kana gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, shin ba sa gani ne mun halaka gabaninsu alƙaryu daban-daban manya-manya, waɗanda da gabanin mu halaka su mun ba su duniya, mun ba su ƙarfi, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin jama'a mai yawa, ƙarfin soja, ƙarfin abinci kala-kala, duk mun masu, wanda ma ku ba maku irinsa ba, gine-ginen da suka yi ba ku irinsa ba, abin da suke ci na ni'ima ba ba ku irinsa ba. Allah ta'ala ce mun ba su ruwan sama mai albarka, mun sanya musu koguna masu albarka, su yi shuka, samu abinci mai kyau, suna da dukiya, suna da ƙarfi, suna da lafiya. Sai Allah ta'ala ya halaka su. Allah ya ce sun fi mu ƙarfi, sun fi mu daɗewa a duniya, suna daɗewa fiye da muke. Amma da suka yi ɓarna sai Allah ta'ala ya halaka su. Saboda me? Saboda zunubansu. Sai Allah ta'ala ya tada wasu jama'a bayan su. Mu gatan da muke da shi shine kawai ba za a halaka mu gabaki ɗaya ba, sai dai a ɗanɗana mana azaba a nan, a ɗanɗana mana a can koma dawo. Amma duk wanda ya mutu to kiyamarsa ta tsaya. Saboda haka ya kamata kowa ya yi tunani a wannan wata da muke ciki, ya zamto ya gyara abubuwan da yake ciki na barna, ko ma samu sauƙin wannan bala'i da ake ciki. Wannan ba zai wanke jami'an tsaro wanda suke kai komo ba, duk da dole ka yaba ma da yawa a cikinsu. To amma waɗanda suke cikinsu suke ha'inci, suke haɗa kai da masu ɓarna, ake amfani da su, azabar su gobe kiyama ba ƙanƙani ne ba. Domin duk wanda aka cutar saboda ha'incin su, gobe kiyama azaban yana jiran su, ko ba musulmi ba ne kai, ko dabba ne. Domin bai yiwuwa a ce ƙasa irin wannan da irin girmanta da irin ilimin da Allah ta'ala ba masu tsaronta, a ce rikita rikita kullum ci gaba yake ba baya yake. Kuma mu al'ummar musulmai a cikinmu, bayan mu Allah ya jarraba da wannan mulkin, yawancin 'yan tsaron a cikinmu suke, yawancin da ake samun matsalolin manya-manya a cikin wannan jihar suke. Wannan abu akwai abun tunani a cikinsa. Babu shakka za a tambayi kowa da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na iko bai yi amfani da shi ba wajen dakatar da wannan barna da ake ci. ‘Yan uwa masu girma, wannan watan na Ramadan wata ne da Allah ke yafe bayansa. Ƙaramin ibada babba ne wajen lada. Tuba a wajen Allah yana da sauƙi a an sa mutum. Mu yi amfani da wannan daman mu yi tuba, tuba na gaskiya. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka, daga ciki akwai At-Tawwab, ka yafe mana zunubanmu, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Waɗanda suke nufin mu da sharri ko a ciki ko a waje, Allah Tabaraka wa ta'ala ka mana maganin su.